Sallallahu wasallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kafin taliki, ina mai nuna godiya ga babban bako a Sheikh Dr. Abdullahi Gadon Kaya da ya tattaki ya bar jiharsa ya zo jihar Borno domin gabatar da lacca, walima da sauran karatuttuka. Alhamdulillah, wa jazahullahu khairan. Bai daɗe da zuwa ba, zuwansa gaba ɗaya sati 2 ne, kuma yau Allah ya dawo da shi. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya rubuta masa lada shi dokta akan wannan ansa gayyata da ya yi. Wa jazahullahu khairan. Allah ya ƙarfafa zumunci. Duk godiya da za mu yi masa ba mu isa mu biya shi ba, sai dai kawai Allah ne zai biya. To, taliki da aka ce in yi, insha Allah ba za a rasa wani abu da zan yi ba, don malam ya yi magana cikin awa ɗaya, amma maganganu ne na awowi masu yawa. Ya yi magana akan tarbiyya, ya yi magana akan wato jin kunya, mace ta zama tana da jin kunya. Hakika jin kunya, kamar yadda malamai suke faɗa, sifa ce matluba, sifa ce wadda ake son namiji ya siffantu da kunya, mace ta siffantu da kunya, amma kunya an fi son ya zama cewa ya kunya ta fi ƙarfi ta ɓangaren mace. Ga Aisha radiyallahu anha, an binne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakinta, an binne mahaifinta a ɗakinta. Tana mai faɗin cewa a duk lokacin da zan zo zan shiga inda kabarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ba na rufe jikina, haka nan zan fito, ma'ana da adanta dai haka. Haka nan da aka binne mahaifina Abubakar, domin ɗaya mijina ne, ɗaya mahaifina ne. Amma da aka kawo Umar bin Khattab aka binne, saboda jin kunya ba na shiga inda aka binne ma'aikin Allah da mahaifina Abubakar da Umar illa wa ana mashdudatun ala thiyabi haya'an min Umara. Sai na sa hijabi na, na rufe jikina gaba ɗaya saboda kunyar Umar da nake ji. Umar bin Khattab yana cikin kabari, amma Aisha take jin kunyarsa, saboda kunya hali ne, siffa ce ta mace, sai ta rufe jikinta za ta zo ta tsaya a wurin kabarin nan. Wannan babban aya ce ga mata, mace ta zama jaruma a irin maganar da malam yayi. Idan mace ta zama cewa ba ta da kunya, hakika ta rasa dukkan komai. Ga Sumayya, za ta zama labarin Sumayya zai zame muku darasi. Awwal shahidatin fil islami alal itlaq, ita ce farkon mace wanda ta yi shaida a musulunci. Ba namiji ne fara yin mutuwar shahada ba, mace ce ta yi mutuwar shahada. Akwai mata jarumai masu ilimi, manya-manyan malaman nan da muke ji, irin su Ibnu Hazm, irin su Suyuɗi da sauran malamai. Cikin malamansu, shehunansu wayanda suka karantar da su, akwai mata, shehunai mata. Asma bintu Yazid radiyallahu anha sahabiya ce, muhaddisa ce, kuma fasiha, tana da fasihanci, tana da jarunta. Idan ta zo ta tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta yi masa tambayoyi, maza suna zaune, ta rufe jikinta. Rannan ta zo ta ce, ya Rasulallah, mu mata Allah ya kaddara za ku aure mu, kun aure mu, muna zaune a gidajenku, mu kula da 'ya'yanku, mu yi muku girki, duk wani abin da kuke sha'awa mu shirya muku a gida. Mu matanku ne, saboda haka mu ma ya zama cewa muna da dauri a musulunci. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, maganar wannan matar Asma binti Yazid, magana ta burge shi, har yayi wa sahabbai magana, yace hakika wannan baiwar Allah ya kamata ta koma ta je ta karantar da mata 'yan uwanta, saboda jaruntarta da kuma sani ya kamata. Saboda haka gaskiya mata, jin kunya abu ne wanda yake da muhimmanci. Idan muka ɗau darasi a rayuwar Asma bintu Yazid, ta musulunta ne a hannun Mus'ab bin Yazid. Sannan Malam ya yi magana akan mace bayan kunya ta zama tana rufe jikinta, ta tarbiyyantar da 'ya'yanta da irin wannan hali nata. Ummu Salama radiyallahu anha tana mai faɗin cewa Allah ya ji kan matan Madina. Lokacin da Allah ya saukar da ayar da Allah ke cewa yudnina alaihinna min jalabibihinna, matan Madina gaba ɗaya suka fito ka anna ala ru'usihinna al-ghirban min al-aksiya, kansu gaba ɗaya baƙi ƙirin saboda rufewa da suka yi. Sun rufe jikunansu gaba ɗaya saboda jin kunya da kuma bin dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. To ke mace, ki ɗau misali da irin waɗannan matan. Abu na ƙarshe da zan kawo wurin taliki shine, wato akwai Hindu, sahabiya ce Hindu. A lokacin da suke mubaya'a ga manzan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta yadda cewa za ta kaɗaita Allah da bauta, sannan kuma mata wala yaznina wala yasriqna wala yaznina. Da aka faɗi wannan, sai Hindu ta yi mamaki, ta ce wa hal tazni al-hurra? Ya mace za ta iya yin zina? Anya, abun mamaki, yaya za a yi mace ya ta yi zina, balle kuma ta yi sata? Kun ga wannan duk alama ce da take nuna mana cewa idan kika kwaikwayi irin waɗannan matan, za ki samu hanyar da za ki tarbiyyantar da 'ya'yanki. Idan ko baki ɗau hanyar waɗannan ba, to ba za ki samu hanyar da za ki tarbiyyantar da 'ya'yanki ba. Sannan abu na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe, mu ɗau misali da Ummu Sulaim, ko kuma na ƙarshe zan ce Ummu Sulaim, matar Abu Talha. Mijinta ya yi tafiya, mijinta ya yi tafiya, mijinta da ya yi tafiya suna da ɗa, ɗan nan sai ya mutu, Allah ya ɗauke shi. Da ya komo daga tafiya, ta ƙi faɗa masa ɗan nan ya mutu, ta ƙi faɗa masa ita Ummu Sulaim. Sai ta shirya abinci, ta yi ado, ta kawo abinci, mijin ya ci. Yaron nan yana nan kwance a rufe, ya mutu. Ku duba jarunta irin na mace Ummu Sulaim. Ɗanta ya mutu, mai gidanta baya gari, Abu Talha, da ya dawo daga tafiya, ta shirya abinci, ta yi ado, ta share gida. Bayan ta ɗau ado, ta nuna alamu na mata, akramakumullah, har saduwa ta haɗa su cikin dare a wannan ranar. Ga ɗansu yana kwance a mace, amma saboda ita jaruma ce mai tsoron Allah, ta haƙura har mijinta ya sadu da ita. Mijin bai san cewa ɗansu ya mutu ba. Ƙarshe sai ta ce, ya kake gani, mutum ne idan ya ba da aro, ya ara wa mutane kaya, idan lokaci ya kamata ya mai da wannan aron? Ya ce ƙwarai da gaske. Sai ta ba shi labarin cewa ai ɗanmu ya mutu. Sai ya fusata. To, darasi cikin wannan labarin shine mace ki zama jaruma. Da mijin ya dawo daga tafiya, ba ta tare shi da nishi da kuka da ihu da wayyo Allah ba. Mutuwa, ɗansu ne ya mutu. Amma yau wata mace ba mutuwa ba kawai, wani abu zai faru tsakaninta da mijinta. Mijin idan ya shigo gida, idan ta ga fuskar mijin a ɗaure, maimakon ta kwantar mai da hankali, za ta sake tada mai hankali, za ta sake tada mai hankali. Saboda haka taliƙin nan a taƙaice zan yi shi saboda malam bayi da lokaci, amma maudu'in da malam ya ɗauka, wallahi idan nace zan yi ta'aliki a kai zai kai mu awa 2, awa 3.
Amma da kada wasu su rasa nasu rabon wuraren da zai je ya karantar, dan zai je wurare kamar biyu ko uku. Ƙarshe, abin da nake so in faɗa shine, mata, abin da kuka karanta, malam ya ba ku a dunkule cewa abin da kuka karanta ku ɗabbaƙa shi, ku yi aiki da shi. Kuma ya kawo wata magana, ya ce tun kafin a yi aure ake fara tarbiyyar ɗa. Fa alaika bi zati din. Idan mutum ya auri mace mai addini, ya fara ɗaukan hanyar tarbiyyantar da 'ya'yansa. Saboda haka abin da kika karanta, idan baki ɗabbaƙa shi ba, wallahi karatunki zai tafi a banza. Abin da yasa nake faɗin wannan, wannan ita ce maganar ƙarshe. Mace za ga tana zuwa islamiyya, ta sa khimar, ta sa hijabi, ta rufe jikinta, amma wani lokacin idan aka haɗu da ita a asibiti ko a kasuwa ko a hanya kan titi ko wurin biki, ba wannan khimar, ta ajiye shi gaba ɗaya, ta nemo gele ta yafa, ta bar ɗan kunne a waje, ko kuma idan aka ganta a ofis. Wannan abin kunya ne. Karatunki bai amfane ki ba idan kika yi haka. Kamar yadda kike sanye da hijabi da khimar ɗinki, haka nan ya zama kina sanye da hijab ɗinki da khimar ɗinki idan za ki je aiki, idan za ki je makaranta. Amma abu kunya ne a ce kina makaranta, kin rufe jikinki, amma kina kasuwa kin yafa gele, ga ɗan kunne a waje. Jikin mace duk al'aura ce banda tafuka da fuska. Fuskar ma idan za ta fitini mutane, to bai halatta mace ta bari ba. Akwai abin da ya ban sha'awa. Satin da ya wuce muna Kano, akwai makon sahabbai da aka yi. Akwai inda mata suke shiga a sama a Alfurqan, za su fita, su hau, su sauka. Yawancinsu a galabiya za a ga sun sa niqab, yawancinsu. Kuma yadda suke, duk inda mutum zai gansu haka suke. Magana gaskiya ce, a yi ta da wando, in ji 'yar ƙwaila, Hausa ce. Yawanci nan matan za su zo makaranta ko wasu wurare za su sanya sutura, amma idan aka ce za ta je biki, ba hana ki ki canza khimar ɗinki ba, amma gele za ta nemo ta yafa. Idan aka ganta kamar ba ita ba ce. Ƙarshe da zan kawo hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, in ba manta ba, wanda ma'aikin Allah, ko na Abu Huraira, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, wato, yu'ta bir rajuli yawm al-qiyamah fayulqa fi an-nar fatandaliqu aqtab batnihi fayaduru biha kama yaduru al-himaru bir-raha fayajtami'u ilayhi ahlu an-nar فيجتمع إليه أهل النار فيقولون له: ما لك يا فلان؟ ألم تكن تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ قال: بلى، كنت آمر بالمعروف ولا آتيه وأنهى عن المنكر وآتيه. Mutum ne ranar tashin kiyama za a damƙe shi a jefa shi azabar Allah, mace ko namiji, sai ya ringa yawo, ya ringa kewayawa cikin wuta, ga kayan cikinsa a waje. ‘Yan wuta idan suka gani su ce, "La, wannan ai wacce ce, malama wacce ce, sista wacce ce, ustaziya wacce ce, wani ne, me ya kawo ka cikin azaban nan? Ba kai ne kake mana wa'azi ba? Ba ke ce kike mana kaza ba? Ba ke ce kike zuwa namba ɗaya a cikin aji ba idan aka yi jarabawa? Ba ke ce kaza ba? Ba ke ce monitor na ajinki ba? Kina karatu, kina kaza." Sai ta ce, "Eh, wallahi ni ɗin ce. A lokacin da nake cewa ku rufe jikinku, ku ji tsoron Allah, ni idan na koma gefe ko kasuwa ko ofis ko wurin biki bana rufe jikina. Idan na ce ku nisanci saɓan Allah, ni bana nisanta saɓan Allah na." Saboda haka mai wa'azin ya tsaya zai wa'azi kamar yadda malam ya faɗa, in ba dan yana da lokaci ba sai ya awa 3. Zan taƙaita, zan tsaya a nan don kada mu ɗauke lokutan malam gaba ɗaya. Mata, mu ji tsoron Allah. Bayanan da Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya ya yi, bayanai a dunkule ne amma suna da faɗi ƙwarai da gaske. Idan kika ji tsoron Allah, kin tsira. Idan kika kyautata wa mijinki, kika tarbiyyantar da 'ya'yanki, kin tsira. Ƙarshe, ni na sani lokacin da muke yara, saboda jin kunya, iyaye mata wasu wallahi ba a sanin suna da ciki, ba a sanin suna da ciki. Dukkanmu iyayenmu za su zama suna da irin wannan, amma lokacin muna da wayo ba mu san cewa suna da ciki ba saboda jin kunya. Ɗaure cikin suke da tsumma, kuma suna ta roƙon Allah, Allah ya sanya albarka ga wannan ɗa. Ta ringa yin sadaka, uba ya ringa yin sadaka.
Amma yau babu shi. Mace tana da cikin, tallan cikin take, kumbil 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 ko ina. Wallahi tallan cikin take. Za ta je shopping ta nuna cikin nan, wani da ido da baki kambun baka ya ce kai, cikin nan tagwaye ne, cikin nan kaza ne. Ki zo ki ringa samun matsaloli wurin haihuwa saboda kin tallata kanki kuma ba ki wa ɗanki addu'a. Sai ta zo ta haihu, ba azkar wurin saduwa, akramakumullah. Yaro idan ya fito ba a ɗaura hannu kansa a yi masa addu'a, ba a sanya masa albarka. Idan za a kushe shi ko za a tarbiyyantar da shi, sai a ce shege dan maza, kai kaza, ba za a ce masha Allah, barakallah, Allah ya ba. Yaro idan ya tashi, karin ɗinsa na hannun hagu ya samu ƙarfi, shaidanu waje su samu daman cutar da shi, ki ringa wayyo Allah, lokaci kuma ya ƙure. Saboda haka mu ringa bibiyar karatuttukan malamai, musamman abin da Malam Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya ya faɗa wurin tarbiyyantar da 'ya'ya da kuma tarbiyyantar da kanku da zama da mazajenku. Wannan shi zai sa ku tsira ranar tashin kiyama. Allah ya sa wa'annan karatuka su amfane mu. Allah ya tsarkaka zukatanmu, ya sanya albarka cikin abubuwan da muka ji, mu zama masu yin aiki da wannan. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Shi Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya da ya tattaki ya zo nan, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba abin da za mu ce mu faɗa mu biya shi illa kawai jazakallahu khairan. Allah ya haɗa mu cikin aljanna kamar yadda haɗa mu a nan duniya. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.